Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammacin na 2 ga watan Ramadan shekara ta 1423 bayan hijiran manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na bakwai ga watan 6 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Dan ci gaba da darasin mu na tafsirin Alqur'ani mai girma, jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 5 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon sura ta 6. Mai Allah madaukake shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Ubangiji ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafurta, sawa'un alaihim, daidai ne a kansu, a anzartahum, shin kayi musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko ma baka yi musu gargaɗi ba, la yu'minun, ba za su taɓa yin imani. Saboda mai khatama Allahu ala qulubihim, Ubangiji ta'ala ya sanya rufi akan zukatansu, wa ala sam'ihim, haka ya sanya rufi akan jinsu, wato kunnuwansu. Na'urar da ke isar da sauti cikin kunnuwansu ba ta yi musu amfani yayin da suka saurari Alqur'ani ko suka saurari wa'azinka. Wa ala absarihim gishawa, kuma akan gannansu akwai wani murfi ta yadda ganin su zai iya ganin komai amma ban da gaskiya, ko da ya ga gaskiya ba za su iya bi ba. Wa lahum azabun azim, kuma suna da azaba wanda take mai girma. Allah ya tsare. To wannan aya malamai suka ce amun urida bihi khusus, domin innal ladzina, lafazin allazina lafazi ne na sila, wato ismul mawsul, da allazi da allazani da allazina da allati da allatani da allati da allati asma'ul mawsul ne, da man da ma da al, dukkan su asma'ul mawsul ne, wanda kowanne suna na mawsul siga ce daga cikin sigogi na umum. Abin nufi idan aka ce innal ladina kafaru, wannan yana nufin ya shafi kowane kafiri a da da yanzu, ya shafi Yahudi, ya shafi Banasari, ya shafi Majusi, ya shafi kowane irin mulhidi, ya shafi kowane wanda ya kaucewa ta farkin gaskiya. To amma idan muka ɗauki ayar da wannan faɗin nata, sakamakon da za mu fita da shi shine wa'azi bai da amfani, tunda an ce an anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, ko kai musu gargaɗi ko baka yi musu gargaɗi ba za su yi imani ba. A ganin ido ko yau muna ganin ana wa'azi waɗansu suna shiga musulunci. Gashi ko Allah ce a anzartahum am lam tunzirhum, ashe kenan amun lakin urida bihi khusus. Lafazin da mamme ne ya shafi kowane kafiri idan an ce allazina kafaru ko innal ladzina kafaru, amma a nan waɗansu ke bantattun kafirai ake nufi, waɗanda Allah ya san ba za su yi imani ba. Sai ake faɗakar da manzon Allah cewa kar ya ɓata lokacin shi a kansu, dan in ma yayi wa'azin ba za su ji ba. Da haka ya karkatar da akalar wa'azinsa da gargadinsa zuwa ga waɗansu wanda ba su. Ashe kenan ana nufin waɗansu sanannun kafirai ne bi aya ne. To idan an ce waɗansu sanannu ne, su wane ne? To shine sai malaman suke tattauna, waɗansu suka ce su ne waɗanda aka kashe a filin Badar, irin su Utba ibn Rabi'a, irin su Shayba ibn Rabi'a, irin su wane ne, wajen mutum 70 ɗin nan da aka kashe. Ubangiji ta'ala ya san cewa wa'azi ba zai musu amfani ba, shi yasa sai aka shar'anta manzon Allah ya kasu a filin Badar kuma aka kashe su. Ina fata an fahimta. Bayan an kashe su ma an jefa su a cikin rijiya, an yi kwana 3 ko wani abu makamancin haka, manzon Allah ya tashi je tsaya a bakin rijiyar yana cewa da su, ya kai Utba ibn Rabi'a, shin abin da na faɗa muku gaske ne ko ba gaske ba ne? Ya kai Shayba ibn Rabi'a, abin da na faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Ya wane, yana ambaton kowa da sunan shi da sunan mahaifinsa. Sai Umar dan Khattab ya ce, ta yaya za ka rinka magana da gawawwaki da an jefa su cikin tsohuwar rijiya yau kwana 3 kaza ko kaza, ya za a yi su ji? Sai manzon Allah ya ce, wallahi yanzu ɗin nan da nake magana kai baka fi su ji ba.
Ma'ana Ubangiji ya dawo musu da ransu, manzon Allah ya faɗa musu wannan maganar dan ta kausasa musu, ta bakanta musu, sannan a sake ɗauke ransu. A nan wahalar duniya sun sha wahala, a lahira kuma wuta ce makomarsu. Ina fata an fahimta. Ma'ana dai ayar ba wai kowane kafiri take nufi, don in ka ce tana nufin kowane kafiri to kenan duk ba za mu yi wa'azi ba, ba za mu faɗi ba. Sai tana nufin waɗansu kafirai da sanannu lokacin manzon Allah, su ne aka kwantar da hankali su cewa sawa'un alai. Lafazin sawa'a masdar ne, wato ana nufin mustawin alai. An gane ku? Allah ce kul ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in na ai masdar ne, abin da ya kamata a kawo ana ta'alu ila kalimatin mustawiyatin bainana wa bainakum. Amma akan cire ismul fa'il ko kuma suna sai a kawo masdar a madadinsa dan saboda ƙarfafa ma'ana. Sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim jumla ce ta'liliyya. Saboda mai kamar wani mai tambaya yayi tambaya saboda mai ba za su yi imani ba, sai Allah ce khatama Allahu ala qulubihim. Allah ya sanya murfi akan zukatansu. Duk wa'azinka, duk gargadinka ba za su da kai da baka ba su duk ɗaya ne a wurin su. An gane ku? Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra wa nazaruhum fi tughyanihim. Wannan ɗaya ne daga cikin siffofi na zukata. Al-khatm, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmi wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Sannan akwai at-tabu, bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna. Akwai ad-dhiq. Ad-dhiq, Ubangiji ta'ala ce wato muka sanya shi zanto harajan dayiqan harajan ka annama yas'alu bis sama. Akwai al-maut, aw man kana maytan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kama mathaluhu fi dhulumat laysa bi kharijin minha kadhalika zuyyina lil kafirin ma kanu. Akwai ar-rayn, kalla barrana ala qulubihim. Akwai al-qasawa, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati wa ashaddu qaswa wa waylun lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dhalalin mubin. Duka waɗannan zukata ne. Akwai alhamiyya, an gane ku, fi qulubihim alhamiyya, hamiyyat aljahiliyya, fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin wa alzamahum kalimat taqwa. Akwai al-inkar, ilahukum ilahun wahid falladhina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun. Akwai al-insiraf, thumma sarafu sarafa Allahu qulubuhum bi annahum qaumun. Duk cutuka ne na zukata. Allah ya tsare mu da su, Allah ya kare mu da inkari da insirafi da raini da wacece da wacece. Allah ya tsare mu da al-khatmu da at-tabu, dukkan su cutuka ne na zukata. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Anan sai suka ce ga alqalbu, ga as-sam, ga al-basar. Shugaban su gaba ɗaya alqalbu, shi yasa sai aka gabatar da shi. Da zuciya ita ce shugaba a cikin jikin dan adam. Ala inna fil jasad mudghatan idza salahat salaha al-jasad kullu wa idza fasadat fasadat ala wa hiya al-qalb. In ta gyaru duk jiki ya gyaru, in ta lalace dukkan jiki ya lalace. To dukkan gaban da take da irin wannan matsayi a jiki ba ita ya kamata ta karɓi shugabanci ba. Sai aka fara da ita, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Da ji da gani kuma wanne ne? Ma'ana da ka rasa ji da ko kuma karka ce na yi maka mummunan addu'a, da ya rasa ji da ya rasa gani wanne ne? A ce ga wani baya gani, ga wani baya ji. Su malaman suka ce gare ya zanto kana ji baka gani da a ce kana gani baka ji. Aka ce me hujjar ku? Suka ce domin shi as-sam'u yudraku bihi min jami'il jihati sit. A bangarori guda shida na jikin dan adam yana ji da su. Gaba baya ba biyu kenan, dama hagu ba huɗu kenan, to sai na sama kasa ba shida ba kenan, ta ko ina aka yi abu ba za ka ji ba, amma gani ko sai ta gaba kadai. Sannan ji yana iya yiwa ka ji a rana da dare, a cikin haske da cikin duhu. In cikin duhu aka yi magana za ka ji, kamar da inda rana aka za ka ji, amma gani fa. Shi yasa suka ce wato ni'imar ji kenan Tana da girma idan an kwatanta ta da ni'imar gani, ta tsara ta gani. Haka waɗansu suka faɗa. Waɗansu malaman a waje sun ce gani ya fi. Suka ce a yo idan aka ce sai ta gaba, idan ka waya haka ba kana gani ba, kuma in kai haka ba za ka gani ba, kuma in kai haka ba za ka gani ba. Dai kenan suka ce sannan da gani ɗin nan guda ɗaya ba zai baka launuka da yawa ba, ya baka ja, ya baka fari, ya baka baki, ya baka shuɗi, ya baka rawaya, ya baka wankan tarwaɗa, launuka rambatsau iri daban-daban, duk ba da gani gani ne ganin su ba. Wanne suke? Katama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Allah ce suna da azaba mai girma. Allah sai ce
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Ubangiji ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, akwai wanda ke cewa mun yi imani da Allah kuma mun yi imani da ranar ƙarshe, cewa lallai za ta, wa ma hum bi mu'minin, amma da dai su ba mu'minai ba ne. Yukhadi'una Allah, suna ƙoƙarin yaudarar Allah ta'ala, wallazina amanu, kuma suna ƙoƙarin su yaudari waɗanda suka yi imani, amma wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba kowa suke yaudara ba sai kawunan. Wa ma yash'urun, amma su ba su san cewa suna yaudaran kawunan su ba ne. Fi qulubihim marad, a cikin zukatansu akwai cuta, cuta ta munafunci ko cuta wato ainihin ta shakka, rashin tabbas game da gaskiyar abin da manzo ya zo da shi. Fa zadahum Allahu marada, sai Allah kuma ya kara musu wata cutar doriya akan ta da. Wa lahum azabun alimun, kuma lalle suna da azaba mai radadi, bima kanu yakzibun, saboda abin da suke yi na ƙarya. A wata kira'ar bima kanu yukadzibun, saboda ƙaryata manzo da suke yi.
Na'am.
To wannan aya tana magana ne akan waɗansu daga cikin mutane, wato su ne munafukai. Munafukai su ne mutanen da suka bayyana imani da bakinsu, amma a zuci kuma sun kudurce kafirci. Suka bayyana ƙauna gare ku ko mummunai a zahiri a fili, amma a zuci kuma suna ƙin mummuni din. Ba wai suna ƙin shi don wani abu ba sai dan imaninsa, inda zai kafirce haka suke ƙi. To dukkan mutumin da yake cikin irin wannan hali to ya shiga cikin munafunci kenan. Ya qulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar ƙarshe, amma Allah ce wa ba mu bi mu'minin, da dai su ba mu'minai ba ne ba. To shi munafunci ya kasu gida biyu, akwai annifaqul akbar, akwai annifaqul asghar. Shi annifaqul akbar shine kuma a wani lokacin ake kira annifaqul i'tiqadi, kamar shi annifaqul asghar shi kuma ake kira a wani lokacin annifaq al'amali, wato babban munafunci wanda ke fitar da mai shi daga cikin musulunci. Shine mutum ya furta kalmar shahada da baka, amma a zuci baya son imani, baya son musulunci, baya son qur'ani, baya son hadisi. Duk inda ya ji ci gaban musulunci ransa ɓaci yake, in ya ji cikas da musulunci ko musulmai suka game da shi farin ciki yake. To wannan babban munafunci ke. Duk mai wannan ba mummuni ba ne. Duk mai wannan ya shiga cikin ayar waɗanda Allah ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Wato a cikin wuta ma suna ƙarshen kasa ranar tashin kiyama. To shine annifaqul i'tiqadi, kaga da zuciya yake munafincin sa. Ayyukan sa na zahiri ba za ka gane munafiki ba ne ba, dan yana aiki irin na mummuni, kila zai zo masallaci a sallah a sahun gaba da zance da surutu da iya magana. Yujibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, tare da haka wa huwa ala al hisab wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Wato a baki zaka ji daɗin magana, amma idan an zo wajen hakikanin mai zuciyarsa ta kunsa, mummunan zuciya ce, baya tare da Allah, baya tare da manzon Allah, baya tare da alqur'ani, baya tare da hadisi, baya tare da musulmi. To wannan shine babban munafinci wanda ake kira annifaqul akbar ko kuma annifaqul asghar, a wato annifaqul i'tiqadi na kuduri a zuci. Annifaqul asghar wanda ake kira annifaqul amali shine mutum A zuci gashi mummuni ne, amma a zahiri yana waɗansu ayyuka irin na munafukai. Idan ya zance zai karya, idan ya alƙawari zai saba, in an ba shi amana zai ci, idan an yi husuma da shi zai yi ta'addanci, ma'ana baya tsayawa akan inda shari'a ta dakatar da shi. To wannan shine abin da ake kira annifaqul asghar. Mai shi musulmi ne, amma ayyukan da yake yi na saba alƙawari ko na ƙarya ko na cin dukiyar jama'a da cin amana da fajirci lokacin da suka yi husuma shi da wani, waɗannan ayyuka ne irin na munafukai. Matsayinsa matsayin mummuni wanda yake aikata kaba'ira. Idan ya tuba ana sa ran wato Ubangiji ta Allah ya karɓi tubansa. In bai tuba har ya mutu, in yana da hasanat masu yawa har za su iya fin ƙarfin wannan mummunan aikin nashi ya sami shiga gidan aljanna. Ko in ya samu kaza, ko in ya samu kaza daga cikin mukaffirat guda 12 da Ibn Qayyim ya lissafa su cikin littafin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da shi da wadansu malamai. Wannan shine annifaqul amali, mutum ya alƙawari ya saba. Shine wanda manzo Allah ya ce ayatul munafiqi salat, idza hadatha kadhab, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza tumina qala. A wata riwaya cikin Bukhari ya nuna guda huɗu ne, wa idza khasama fajara, wato khasama fajara, mutumin da idan ya yi husuma da kai sai ya shiga haƙƙinka. Me ake nufi kamar shiga haƙƙi cikin husuma? Idan mutum ya faɗa ba bakar magana, ya halatta ka maka rama, amma inda zaka yafi shi yafi, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, amma fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. To shi da ya tashi rama, a madadin ya rama daidai abin da kai masa, sai ya ninkin abin da kai masa, shine idza khasama fajara. To wannan siffa ce daga cikin siffofin munafikai. Mai yin wannan musulmi ne, amma mai siffa irin munafikai, mai wani hali irin halayen munafikai. Babban abin da ake so mutum ya ƙoƙari ya ina ba za mu fahimta. Rarrabe wannan shine zai baka dama ka rarrabe, dan kar ka zo ka karanta hadisin ayatul munafiqi salat, idza haddasa kadhab, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza atumina khan, ka kulla alaka ko auratayya tsakanin hadisin da faɗin Allah ta'ala innal munafiqina fi darkil asfali min an-nar wa lan tajid lahum nasira. To sai ya kasance musulmi mai kaba'ira ka sa shi cikin wuta, kuma zai tabbata cikin ta a ƙarshen kasa. To amma rarrabewa cewa akwai babban munafunci, akwai ƙaramin munafunci, yana da muhimmanci a ilmance, dan kowanne ka bashi irin hukuncin da ya dace da shi cikin musulunci. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, lafazin man ga ka'ida ya dullu ala al-uqala, kamar yadda ma ta dullu ala ghairi al-uqala. To amma wani lokacin aka kawo man ta shafi hatta waɗanda suke ba masu hankali ba, ko a kawo ma ta shafi waɗanda suke masu hankali. Hakan yana faruwa cikin Alqur'ani, wani ya rubuta wani. Sannan man a matsayinta na kalma ɗaya mufrada ce, amma a matsayinta na abin da ta kunsa na ma'ana jam'i ce. Don haka idan aka kalli ɓangaren kasancewar ta kalma ɗaya, sai a bata lamiri na mutum ɗaya. In an kalli kasancewar ta ma'anarta ta ƙunshi jam'i, sai a bata lamirin jam'i. Sai haka Allah ce wa minan nasi man, sai ce yaqulu. Lafazin yaqulu ba guda ɗaya ba kenan. Amanna, kaga suna da yawa kenan. Dan in shi ɗaya ne da sai ce aman billahi wa bil yawmil akhir, sai kuma aka ce wa ma hum a madadin wa ma huwa bi mu'min, domin inda an dake ta zuwa yaqulu da sai a ce wa ma huwa bi mu'min, amma yaqulu an kalli lafazin man, wa ma hum bi mu'minina an kalli ma'anar man. Ina fata. Wa min an-nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bi mu'minin, yukhadi'una Allah wal ladina amanu. Al-mukhadi'a, lafazin al-khida' yaudara kuma shi ne in bayyana maka abin da bai ne a bayyana ce kaza, amma a zuci kuma ba haka ba ne. Wannan shine yaudara. Istibtanu khilaf zahir, bai koyi abin da ba shi ka bayyana a zahiri. To idan aka ce mukhada'a ala wazn mufa'ala, dole a samu bangarori guda. Ma'ana kamar su da Allah suna yan yau da dare ya su suna ƙoƙarin su yaudara Allah, Allah na ƙoƙarin yaudare su. Haka larabcin zai nuna in za a fassara ta, domin mufa'ala tattasu da tarafai. An gane? To ana yukhadi'una Allah, ba zai yi yaudara Allah ba. To amma manzon Allah ke ne, saboda ka'ida man yuti rasula to kada ba. Innal ladina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah. Ai wannan Allah suke musafaha wa wannan Allah suke musafaha, amma tun da shi wakili ne na Allah, yana musafaha da mu ne a madadin Ubangiji. Ina ba ku fahimta. To su wannan suna ƙoƙarin yaudarar annabi a matsayin sa na wakilin Allah. Wato kenan ba zai yi da Allah ba, amma ba Allah ba ta iya yaudarar su kuma da wahayi ne da ya wata da shi. Ina ba ku fahimta. Shi ne ma'anar yukhadi'una Allah, suna.
Suna ƙoƙarin yaudarar manzon Allah, domin shi wakili ne na Allah, amma ta kace yukhadi'una Allah, amma kan ce Rasulullahi wallazina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum. Me yaudara? Idan suka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai manzon Allah ya ce a tsare su, a tsare dukiyar su. Amma abin su kafirai ne, amma sun da kalmar shahada, an hana a yake su, an hana a riba su dukiyar su, ba sun yi yaudara ba kenan. Amma Allah ce wa ma yukhadi'una illa anfusahum, ba kowa suka yaudara ba sai kawo, saboda me? Akwai ranar kin dillanci, akwai ranar da rigar mai gari ta fata, ranar ba wanda zai dillanci, shine ranar tashin kiyama. Idan an zo sai ka cewa yaudarar da suka yi a duniya ba ta yi musu amfani ba. Domin a yanzu a nan kuma wannan kalmar shahada, duk da a duniya ta kare jininsu, ta kare dukiyarsu, a lahira ba za ta hana su shiga wuta ba. Dan saboda ƙarya suke, idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka rasulullah wallahu ya'lamu innaka rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Saboda an san ƙarya suke, dan haka ba za ta amfane su ba. Kaga kenan wa ma yuqadibuna illa anfusahum wa ma yashurun fi qulubihim marad. Wato abin da ke cikin zukatansu ya hana su imani cikakke shine cutar zuci, munafunci. Shi ya hana ba su kudurce ɗayantakar Allah a cikin zuciyarsu ba, ko gaskiyar manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa zadahum Allahu marada. Kana da dama kai mata fasara guda biyu, ko ka ce fa zadahum Allahu marada, jumla ce khabariya, sai Allah ya ƙara musu. Kana da dama ka ce a'a, jumla ce insha'iyya du'a'iyya, addu'a ce. Fa zadahum Allahu marada, Allah ƙara musu cuta, addu'a ce kenan. In ka fassara ta da wannan tayi, in ka fassara ta da wannan tayi. Ina ba da fahimta. Don Allah ce falamma zagu, kaga zadahum Allahu marada ne kenan. Fa zadahum Allahu marada. Idan ko ma la'anta su kai shikenan, innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anu. Ashe akwai masu la'anta, wato mummunar addu'a cikin su. Fa zadahum Allahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yukazzibun, yakzibuna ko yukazzibun. Dukkan wannan ziyada ne na cewa lalle munafunci yana da hadari. Ka duba irin sakamakon da aka jero akai na mai munafunci. Allah tsare. Sai Allah ta.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Ubangiji ce wai za qila lahum, idan an ce da su munafikai, la tufsidu fil ardi, kar ku yi fasadi a ban kasa. Fasadi a ban kasa kuma shine yiwa musulunci makarkashiya, yiwa al'ummar musulmi makarkashiya, ƙoƙarin hana kalmar Allah ta yaɗu a ban kasa, duk wannan fasadi ne a ban kasa. Munana shari'ar musulunci, faɗa mata bakar magana, ƙoƙarin dakushe haskenta, duk wannan munafunci ne. Idan an ce la tufsidu fil ardi, kar ku yi barna a ban kasa, qalu, sai su ce inna ma nahnu muslimun, ai mu masu gyara ne, ba mabarnata ba ne. So muke a zauna lafiya, so muke kan mutane ya haɗu, ba ma san abin da zai rarraba kan al'umma. Dan me zaka zo da abin da zai rarraba kan al'umma ko na makamancin haka? Wai kafin manzon Allah ya zo Madina kan mutane a haɗe yake, da Ausa da Khazraj, wai kansu a haɗe yake, ana kan addini ɗaya. Amma da ya zo sai aka rabu gida biyu, waɗansu suka bi shi, waɗansu suka ki bin shi, aka samu kaso na uku, waɗansu kuma sun tsaya tsaka tsakiya. To wai zo shi suke kawo cikas, inda za a haɗe gaba ɗaya da shi kenan babu wata matsala, da bai zo ba da kai ya haɗu. Inna ma nahnu muslimun. Ka duba duk wannan barna ta su, wai gyara suke buƙata, inna ma nahnu muslimun. Shi yasa inda za a ƙyale mutane da da'awar su, kamar yadda manzo Allah ke cewa law yu'tan nasu bi da'awahum, inda mutane duk abin da suka yi da'awa, da kai da'awar gidan wani a baka, da kai da'awar motar wani a baka, da kai da'awar kamfanin wani a baka, inda haka al'amari yake, da waɗansu mutanen da ba su da kokobo sun yi da'awar dukiyar waɗansu mutanen, kai da wani ma ya yi da'awar jinin wani, ya ce wani yana bin shi jini, ya kashe mun ɗa ko ya kashe mun uba, a kama shi a kashe shi. Sai manzo Allah ya ce lakin al bayyina ala al mudda'i wal yaminu ala man. Idan kai da'awa ka ce kaza ne, sai a ce me hujjar ka? Wani ya kashe mutum, sai a ce so ya shaida, kawo shaida har kafin shi ma mu kashe shi. In babu shaida kuma ya maza mu garin kashe mai kina. Wani ya sace mun dukiya, sai ce me ya shaidar ka cewa dukiyar ka ce?
Wani yayi kaza, da'awa ta baka kadai ba ta sa a gaskata ka, sai ka kawo hujja cikin abin da kai da. Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Amma da'awa kai ta baka, wani yayi kaza, wani yayi kaza, wannan shirme ne. Dole sai ka kawo hujjar da za ta gaskata da'awar ka. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Haka abin yake cikin ibada, haka abin yake cikin mu'amala, haka abin yake cikin dukkan abin rayuwa. A cikin mu'amalar rayuwa, in nace gidan wani nawa ne, sai na kawo hujja ta nuna nawa ne a rubuce, ga shaidu, har kafin a kore shi a bani. Amma ba da na yi da'awa za a kore shi a bani ba. Inda za a haka, ai da fasadi ya faru a bakasa. In ne da'awar wani ya kashe mu wani, dan haka a kama shi a kashe, sai a ce me ya hujja na cewa ya kashe ma dan uwa ko wanda daga cikin dangi, ballan sana a baka dama kai ma a ce zo kai kisasi. Ai dan ba za ka wannan ba, ya zama shirme kenan. To haka in ne da'awar abin da kake kai kuskure ne, ko ne da'awar abin da kake kai ƙarya ne, dole sai na kawo hujja da za ta nuna kuskurenka ko ta nuna ƙaryarka. Daga nan gurin sai a sallama. Amma da'awa ta maka ta zama shi. Ina fata an fahimta. Wadda awi ma lam tuqam alaiha bayyinatun fa abna'uha adiya. Dole kowace irin da'awa da zaka yi a duniya sai ka tsayar mata da hujja kafin ta tsayar da ita. Amma in ba haka ba, ga wannan sun ce wai su ma masu gyara ne, wa manzon Allah ne maballaci, wai su ne masu gyara. Inna ma nahnu muslihun. Sai Allah ce ala, ku saurara ku ji, innahum humul mufsidun, lalle su ne mabannata, walakin la yash'urun, sai dai ba su sani ba. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas, idan an ce da su ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, qalu, sai anu'minu kama amana sufaha, yanzu mun yi imani irin yadda wawaye suka yi imani. Wai sahabban manzon Allah wai su ne wawaye, waɗanda kawai da suke da ra'ayi mai rauni, da an faɗa musu magana sai su yadda, ba sa tsaya su yi tunani, su kai su komo, su auna, su gwada, su gyara, su kalla. Kawai da ya faɗa musu ya ce shi manzo ne, kawai sai su bi, ba ma wani tunani, ba jayayya. Wai wannan shine wauta. Wato makalkalewa sunnar manzo Allah shine wauta, wai sai kai munakasha da hadisi, a karɓe shi ko kar a karɓe shi, ya saba wani ko ya dace da wani. Hatta ko da kullu qawlin inda qawli Muhammadin fa ma aminu fi dinihi ka mughamir. To kaga a nan gurin lafazin annas shi ma amun urida bihi al-khusus, domin da aka ce aminu kama amana nas, ku yi imani irin yadda mutane suka yi imani. A lokacin da wannan aya ta sauka, dukkan mutane ne suka yi imani? Yan kaɗan ne suka yi imani, su ne sahabbai. To kaga sahabbai ake nufi, kamar an ce da su ne aminu kama amana sahabatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, domin su ne annas din, wanda ba su ba ya zama shirme. Duk wanda ba su ba baya kan tafarki irin nasu, baya cikin nas, ya zama cikin nas nas.
Allahu akbar.
Wato su ba mutane ba zuwa da koyi baki dan dole sai in yayi koyi da su cikin imanin su da ayyukan su na gari, sannan aka samu kamala ta insaniya a jikin dan adam. Kamala ta insaniya ko a jikin dan adam shine imani, shine aiki na gari, shine fadakarwa, shine haƙuri kan abin da zai biyo baya. Ita ce Allah ya tattare ta gaba ɗaya cikin wal asr innal insana illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Kamala ta bani adam kenan.
Na'am.
Idan an samu imani ba aiki na gari, eh akwai dan adam amma ba cikakken dan adam ba.
Na'am.
Ga imani da aqida amma ba aiki. An samu imani ga aiki na gari amma baya wa'azi, shi ya ɗauki fahimta gurguwa wajen faɗin Allah alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Sai ɗaukar tunda shi ya gyaru gidan kowa ma ya kama da wuta, tunda shi yana sallah kowa ma kare idan mai sai ya masa mutane, shi so yake sasanta da mutane, ba so ya faɗa da su. In ko za a yi musu nasiha sai an yi rigima da su, sai an yi musu ba daidai ba. Ba su haƙuri mana kai musu wa'azi sai me? Duk wanda muka yi wa'azi da shi Allah ba shi haƙuri, Allah ya kunci zuciyarsa, amma dai ba za mu daina ba.
Allahu akbar.
Ba shi ne gaskiya ba, amma gudun kan ransa ya ɓaci sai ka daina. Me ne rigima? Allah ba shi haƙuri ransa ya ɓaci, ba haka so ba. Tsautsayi ne ya faru ransa ya ɓaci, amma wallahi tallahi ba nufin mu ne ranka ya ɓaci. Haka kawai ta faru so ba, ka yi haƙuri, Allah ba ka haƙuri, amma sai an yi wa'azi.
Allahu akbar.
Ina jin wani abu ne mai sauƙi. Wata waso bil haqiqin da kenan, wata waso bil sabr. Da kuma zaka yi wa'azi shi kenan ba za a zage ka ba, ba za a cuce ka ba, ba za a yi ma kage ba, ba za a yi ma kaza, ai dole sai an yi maka wannan.
Dole.
In ko duk wanda yake son zai wa'azi ba za a yi masa kagewa ba, za a cuce shi ba, za a zage shi ba, za a yi kaza ɗinsa ba, to gara ma shi ma ya narke cikin jama'a ya bi sauran mutane.
Kawai gama gari.
Ya bi cikin gama garin jama'a. Aikin wa'azi ba na ragwaye ba ne, ba na matsorata ba ne. Dole sai mutum yana da jarumta, dole sai mutum yana da juriya, dole sai mutum ya kawar da kai, ya ji kamar bai ji ba. Yakan ji zafi idan an samu wanda ke kin shi, ba wanda yake farin ciki ce ani daɗi nake ji na samu maki.
Kwarai.
Babu wannan a duniya. Amma yana kin ka din kana jin zafi, amma sai ka kalli dan me ke kin ka. Dan kasancewar dogo ne kai, fari ne kai, baki ne kai, wankan tarwada ne, kana da zane a fuskar ka baka da zaune, ko kuma dan wani abu da kake ɗauke da shi na gaskiya yake kin ka. In dai dan wannan ne to na ƙara rikewa.
In ko dan halitta ta ne, yanzu a nan wurin ya bayyana shi wawa ne, ni na halitta kana ko Allah yayi ni? In dan yare na ne, in dan kabila ta ne, in dan wani abu ne nawa, kaga a nan gurin yana kalubalantar Allah ne, sai ka zuwa masa ido.
Ƙwarai.
Me ne rikici a ciki? Me ne tashi?
Babu.
Ina fata mun fahimta.
Na'am.
Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun ala innahum hum mufsidun walakin la yash'urun. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha. Allah ce ala ku saurara ku ji, innahum humus sufaha, lalle su ne wawaye. Wato kenan riko da musulunci ba shi ke nuna wauta ba, kafircewa musulunci shine wauta. Riko da musulunci da riƙe addinin Allah da aiki da shi sawu da kafa ba shi ke nuna ke humanci da kauyanci ba. A'a, kafircewa musulunci din, yi masa tawaye, irin rikon alqur'ani da hadisi a matsayin hujja da zaka bauta Allah da ita, wannan shine gidajenci, shine wauta. A yau mutane sun ɗauka cewa duk wanda ya natsu ya riko addini baya cin amana, baya kaza, baya kaza, shi ba gida mai ne, shi dan kawai ne a cikin abokanai, bai waye ba. Yana cikin tirazul qadim, mutan da kenan. Ire shi da ire-iren su yayi suna bi aqaliyatul qurun al-wusta, wato suna tunani irin na mutanen da, dan haka shi radai ne, bai waye ba. Amma duka wanda zai fito ya yi fitsara, ya yi rashin kirki, sai a ce ya waye. Haka duk wanda za ta fito ta kaucewa Allah, ta kaucewa manzon Allah, ta fita babu sutura a jikinta, ta kwaye gashin kanta, ta yi rashin kunya, sai a ce wannan kuma ta waye ke. To wannan shine kauyanci. Kauyanci kenan, don bin Allah shine birnanci. Dan haka munafikai da suke da wasu ɗan birni ne, sahabbai ƴan kauye ne, sai Allah ce ala saurara ku ji, innahum humus sufaha, su ɗin su ne wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai ba su sani ba. Za su fahimta ka a ranar tashin kiyama. Haske suke buƙata a lokacin da babu haske a jikin kowa sai a jikin waɗanda suka riƙe Qur'ani da hadisi. Inna ummati yub'athuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athar al-wudu. Ga haske a fuska, ga haske a hannu, ga haske a kafa, mutane za su tashi. Mummunai kenan ya kulo na rabbana atmim lana nurana wa ghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. A lokacin idan waɗancan za su ja mummunai, wanzuruna na kata bismin nuri.
Allahu akbar.
Ku dan tsaya mu dofa na haske a wajen ku. Qila irji'u wara'akum faltamisu Nura. Sai ku koma baya ku dofano, ba nan ake dofano ba, tun a duniya suka dofano. Sai su ɗauka wai da aka ce su juya baya a nan ake nufin su waiwaya, sai su waiwaya, fa zuri ba bainahum bisu, sai a sa wata katanga a tsakaninsu da mummune, ba za su sake ganin juna ba.
Allahu akbar.
Lahu babun batinuhu fihi ar-rahma wa zahiruhu min qibalihi al-azab yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta jaa amru Allah wa gharrakum billahi al-gharur.
Akbar.
Dan haka ya ƴan uwa musulmi, riko da alqur'ani, riko da hadisin manzon Allah, rayuwa akan addinin musulunci, yi na yi bari na bari, kai da iyalanka, kai da abokananka, kai da makwabtanka, wannan shine wayewa, shine sanin ya kamata.
Ƙwarai.
Amma mutum ya kaucewa Allah wai dan a ce shi bin dan binne ne, dan a ce shi wayayye ne, dan ya zanto an dan buɗa masa ya zauna a cikin abokanai, wannan shine kidahumanci, kuma shine tunani wanda yake makaskancin tunani, akwai ci baya cikin duk inda kake ka riƙe addinin ka, sawa'un kai dan boko ne, kai dan siyasa ne, kai dan makaranta ne, kai dan kasuwa ne, duk inda kake ka shiga da addinin ka.
Ƙwarai.
Wannan baya nufin kai ta rigima da mutane ko ka ɗauka kowa wato bai isa ba sai kai. A abin da yake nunawa ƙoƙarin kwatanta gaskiyar da na yi imani da ita
Ƙwarai.
kuma akan haka zan tafi a duk inda nake, a wurin aiki na, ina kasancewa dan sanda, soja ne, immigration ne, lecturer a university, wane ne, ka riƙe addinin ka. To sai kaga Allah ya baka wani kwarjini wanda sauran ba su da shi. Dan kai ka sha bamban da sauran, kai kai ne, su kuma sauran su ne sauran.
Ƙwarai.
Wallahi saboda riko da addini sai Allah baka wannan kwarjinin. Wani annuri da haske Allah zai sa a cikin zuciya, a goshinka ana ganin ka. Da ka taho waje marasa gaskiya, ko da manyan ka ne suna senior officers, kai kuma kana da kasa ba, amma da sun ganka ba wallahi sai suna bakin sa, saboda gaskiya ce da kai guda ɗaya.
Ƙwarai. Allahu akbar.
To haka ake son kowa ya zama, namiji, mace, dan kasuwa, dan makaranta, kowa da kowa.
Mu wakilci addinin musulunci kyakkyawan wakilci da ayyukanmu da maganganunmu da ma'amalolinmu na rayuwa, a gane bambancinmu da sauran waɗanda ba mu ba. Wannan haka ake so musulmi ya zama.
Na'am.
Allah ce.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم، قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Wa idza laqul ladzina amanu, in sun gamu da waɗanda suka yi imani, wato su waɗancan munafukai da aya take bayani, qalu su ma sai su ce amanna, mu ma mun yi imani irin muna tare da ku, illa iyaka mu ba za mu iya fitowa ba ne yadda ku kuke iya fitowa.
Na'am.
Wa idza khalau ila shayatin, amma idan sun koma wajen shaytanun su, Imam Mujahid ibn Jabr ce ai idza khalau ila ashabihim min al-mushrikeen wal munafiqin.
Na'am.
In sun koma wajen yan uwansu waɗanda suke da ra'ayi ɗaya da su cikin munafikai da mushrikai, qalu sai kuma su ce da su inna ma'akum, ai muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, mummune din kawai dariya muke musu, izgili muke musu, da muka ga kawai mun faɗa musu dan abin da za su daɗi mai yaudare su, mu yi musu roman baka su ɗauka mana tare su, amma ƙarya ne, muna nan tare da su, inna ma nahnu mustahzi'un, izgili kawai muke musu. Allah ce Allahu yastahzi'u bihi, Ubangiji ta Allah zai mayar musu da martani na izgilin da suke yi, wato zai wa su munafikai ɗin nan izgili a ranar tashin kiyama, domin su sun furta kalmar shahada da baka, a zuci suna adawa da musulunci, suna adawa da dokokin Allah. Tare da haka sahabbai suke cewa manzon Allah ka ba mu umarni mana mu fuffulle kawunan su kowa ya fita. Sai ce li Allah ya tahaddasa Muhammad ne yaqtulu ashaba, ai ba zan ba ku dama ku kashe su ba dan kada a je ana ba da labarin cewa mutane ma sun yi imani ina kan kashe su, dan sun furta kalmar shahada kowa ya ji, idan na kashe su sai a ɗauka na kashe musulmai, ku ƙyale su. A nan wurin sai suke ganin su sun yaudari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta Allah sai a halar kar a kashe su, kar a ɗauki duke su. Kaga a nan wurin sai suke ganin to tunda haka ne a lahira ma haka ne, sai an je lahira sai su ga wuta. Su sun yi izgili a zahiri an ƙyale su, Ubangiji ta ala mayar musu da izgili sai da ya ce kar a kashe su, kar a ƙwace dukiyar su, amma a ranar tashin kiyama tsammanin su za su kasance da mummunai. Har sai alam nakum ma'akum, shin ba tare da ku ba? Qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum. Ko kun yi shakka game da Allah, mu kuma yi ba. A zahiri kamar muna tare mun furta kalmar shahada kun yi, amma mu mun yi da gaskiya ko kun yi da shakka, babu yaqini. Ina fata mun fahimta. Shine wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta jaa amrullah wa gharrakum billahi al-ghurur. Da haka ba dai muke da ku. To kaga nan Allah ya mayar musu da martani na izgilin da suke, shine ma'anar Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum, kuma Allah yana musu ƙari. Bai faɗi me yake ƙara musu ba, yana ƙara musu lafiya, yana ƙara musu dukiya, yana ƙara musu ƙarfin jiki, yana ƙara musu ci gaba na duniya. Fi tughyanihim, a cikin kafircin su, domin lafazin tughyan shine mujawazatul hadd, ƙetare iyaka. Ya'mahun, wato suna ta taraddudi. Al'amahu daga amiha ya'mahu amahan, ala wazni fa'ila yaf'alu fa'alan min babi fariha yafrahu farahan. An gane ku? Wato al'amahu akwai dangantaka tsakanin su da al'ama. Al'ama rashin ganin ido, al'amahu rashin gani na zuci. Ina fata an fahimta. To da rashin gani na ido da rashin gani na zuci, wanne ya illa? Na zuci. Wai ne malaman masu suke cewa wai akwai makahu, a aka ce akwai mara, akwai makawarai, akwai makaɗin, akwai goma kafin.
Na'am.
Makawarai gashi makaho amma ko mai ilimi ne, mai ilimi dan yana magana kan ilimin da ya kanta na Qur'ani ne, na hadisi ne, na fiqh ne, na boko ne, na zamani ne, zaka ji lalle ne.
Kaga shine bakaware. Dan yana hararo inda masu ido ma ba sa hararo. Ko makafi gashi makaho gashi jahili sai bara. Ma'ana babu karatu na Qur'ani ko hadisi ko mai. An fahimta ku? Na ji ku ji daɗin da ce sai bara. Kun san mun ɗauka bara ma addini ce a ƙasar Hausa. Ma yi magana kai wannan lokaci. Sannan kuma akwai makafiri wanda gashi baya gani sannan kuma kafiri. Allah ya tsare. Ma'ana dai rashin gani na zuci ya fi illa ga dan adam saboda rashin gani ne. Shi yasa Allah ya fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Wato makanta ta ido ba ita ce makanta ba wanda take da muni. Mummunar makanta ita ce makanta ta zuciya. To wanda shine al'amahu ya amahuna, wato sun makance wa gaskiya da zukatansu sai da ba sa iya fahimtar. An gane ku? Wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda, irin waɗannan su ne waɗanda suka sayi bata da shiriya. Fama rabihat tijaratuhum, kasuwancin bai yi riba ba, wa ma kanu muhtadin, ba su kasance shiryayyu ba. An gane ku? Am in ma nahnu mustahzi'un Allah yastahzi'u bihi. Sifa ta izgili, cewa izgili ba shine kamar dai wasa ba, ka faɗa a mutum abin da ba shi ne ba, ka nuna mutum wani abu daban amma kuma a kasa ko wani abu kishiyarsa, shine izgili. Shin wannan sifar kamala ce ko tawaya ce? A kashin gaskiya tawaya ce. To dan me Allah ya siffanta da ita ce Allahu yastahzi'u bihi? Da ita da al-makr tawaya ce ko kamala ce? Allah kuma ya ce wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Da alkayd innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida fa mahilul kafirina. Sufofi kala uku, ko dai sifar ta ƙunshi kamala tsantsa ba ta waya a cikin ta. To waɗannan su ne irin abin da Allah ke siffantuwa da shi, kamar ilimi, cikakken ilimi. Cikakken ilimi shine ilimin da jahilci bai riga yake mantuwa ba ta kwankwasa kofarsa. Cikakkiyar rayuwa, rayuwar da babu ba ta riga yake ba sannan kuma mutuwa ba ta kan mata. Wannan shine cikakken siffofi na Ubangiji da Allah: ilimi, ji, gani, rayuwa da sauran duk abin da Allah siffanta kanshi da shi. To kuma akwai siffofi na tawaya, kamar jahilci, Allah ba ya siffantuwa da shi. Mantuwa, Allah ba ya siffantuwa da shi. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi. Kamar mutuwa, Ubangiji ta Allah ba ya mutuwa subhanahu wa ta'ala, dan mutuwa tawaya ce, Allah ko ba ya siffantuwa da tawaya. To sai siffofi na tsaka-tsakiya, wanda wani lokaci su zama tawaya, wani lokaci su zama kamala, kamar izgili, wani lokacin kamala ne, wani lokacin tawaya. Tawaya ne ka yi wa mutum izgili, amma kamala ne karama in an yi maka. Kamar makirci yakan zama kamala, yakan zama tawaya. Tawaya ne ka kulla mutum makirci don ka cutar da shi, amma kamala ne kai kuma ka yi makirci don ka kuɓutar da kanka ko kuɓutar da wanda aka yi wa makirci. Ina ba za mu fahimta. To irin wannan sufofin su al-istihza, su al-makr, su al-kaidu, su ba tawaya ba, ba tawaya ba.